Yayin da matafiya da kuma al'ummar jihar Adamawa ke ci gaba da kokawa game da lalacewar hanyar Numan zuwa Gombe, yanzu haka wasu kusoshin jam'iyyar APC irin su Alhaji Sa'idu Naira na ganin akwai buƙatar shugaba Buhari ya tausaya wa al'ummar Adamawa. Alhaji Sa'idu Naira da ke zama sakataren kuɗi na jam'iyyar APC a jihar Adamawa ya ce don ganewa idanunsa yadda hanyar ta lalace ya sa ya shiga mota daga jihar Kano har zuwa Yola, kuma sai da ya yi kwalla abun da ya ganewa idanunsa na lalacewar hanyar.
Ni ganau ne ba jiyau ba, domin saboda ƙorafe-ƙorafen da ake yi na taso daga Kano na bi wannan hanya. Abun da na gani a wannan hanya, wallahi na ji tausayin mutumin da yake jihar Adamawa, na ji tausayin 'yan kasuwanmu. Motoci da yake ɗaukan musu kaya, wallahi sanda na tsaya na yi wasu sannu saboda abun tausayi ne, kaman mu ba a Najeriya muke ba, saboda hanya ya mutu gaba ɗaya kaman babu hanya. Kaga abu ne wanda dole ne mu muna kira ga dukkan wanda yake da hannu a cikin wannan abun don Allah ya taimaka. Sannan babban abu ma ni ina kira da Dr. Halilu Modi, domin makusancin shugaban ƙasa ne. Duk yanda mutum yake ina roƙonsa ya tabbatar ɗan kwangilan nan ya bin mana. Mu mutanen jihar Adamawa muna roƙonsa don Allah don Annabi Modi, ka taimaka ka je ka roƙi shugaban ƙasa hanyar nan daga Gombe zuwa Yola, hanya fa ya kusa tsinkewa gaba ɗaya. Yau da ya ga hanyar nan wallahi ba zai bacci ba. Mu dai muna ƙoƙari mu ga cewa duk mutanen Adamawa muna bin wannan gwamnati, kuma mu mutanen APC ne ko mutanen shugaban ƙasa ne. Don haka muna roƙon shugaban ƙasa don Allah a taimaka mana hanyar nan, hanya inda tattalin arzikinmu yake, hanya ya mutu, babu kome ya mutu murus. Karfe ma da yake tafiya akan hanya in kaga zaka ji tausayin karfen ba mutum da yake ciki ba.
An dai ba da kwangilar aikin hanyar ne tun shekarar 2015, to amma kawo yanzu ba inda aka je a aikin. Abubakar Halidu, Voice of Arewa,